Amma hadha la yahtarik sha'ran fi ra'si. Saboda haka al-musannaf za a karanta al-musannaf. Yawa, sai ya rage ne kuma mai ɗaukan mataki ya je ya ɗauki mataki. Duk abin da za ka yi ka je ka yi, amma dai zan karanta. Wannan shine iyaka. Zan yi amfani ne da maganan Annabi sallallahu alaihi wasallam, ballighu anni walau aya. Iya kadarin inda ilimi na ya tsaya, a nan zan tsaya. Sannan kuma idan tura tambayoyi zuwa ga malaman ƙungiya, duk wanda yake ganin shi shugaban malamai ne, waye naɗa shi? Waye naɗa shi? Kuma yana matsayin shugaban malamai a lokacin da mutanen ƙasa gaba ɗaya suka kasa yadda da kai, kai ba siƙa ba ne a wajen mutanen ƙasa ma, ni kuma kana ganin ya kamata ka ba da shaida a kai ni in yadda da kai? Mutanen ƙasan nan ko sati 3 bai kai ba ka fito kai rubutu akan gwamnatin da take ci tafi cancanta, kuma ana kushe ta ne a matsayin me? A matsayin kabilanci. Kuma duk duniya sun riga sun san alƙalamin ka ƙarya yake akan wannan. To kuma yanzu ka zo ka yi rubutu da alƙalamin ka a kaina, kuma ni in yadda da kai? Mutanen ƙasa kaf ƙasan nan ba wanda ya yadda da kai a sati 3 da ya gabata. Kai ba sika ba ne. Allah ya kyauta. Saboda haka al-musannaf, al-musannaf, ikon Allah. Ko ba komai dai Ibnu Abi Shayba yayi nashi ya wuce. Kuma alhamdulillah al-musannaf dai za a karanta in Allah ya yarda. Saboda haka ya rage ne kuma mai ɗaukan mataki ya je ya ɗauki duk matakin da zai ɗauka, amma dai littafi za a karanta shi ba fashi. Sha'a man sha'a wa aba man aba. Wannan kenan. Littafin al-musannaf, tun daga sunan bayan zan fara. Menene ma'anan al-musannaf? Me bambance bambance da malamai suke da shi akan sunayen littattafai? A lokacin da malamai da su kira littafi da suna al-musannaf, ko su kira shi da suna al-jami, al-jami'us sahih, kamar yadda Sahihul Bukhari yake, ko su kira shi da suna al-musnad, ko su kira shi da suna al-mu'jam, me bambancin da ke tsakani? Wannan shine kaɗan daga cikin ilimin mukan da wayannan malaman hankalinsu ke tashi, ba sa bukatan kowa ya sani sai su, sai ƴaƴansu, sai wayanda suke posting ɗinsu don su nema musu kuɗi. Wannan shine, Allah ya sawake. Wannan suna na al-musannaf suna ne wanda yakan tattaro a wato abubuwa cikin abin da littafin ya kunsa, da babubbuka na fikihu, da babi na abin da ya shafi mu'amalat da sauransu. Wanda duk da cewa shi Ibn Abi Shayba littafin nashi ya ɗauki wani fanni na daban, kamar irin su alfitan wal maghazi, abin da ya shafi rikice-rikice da ya faru tsakanin musulmai na waqa'atu Jamal, waqa'atu Siffin, wanda irin wannan littafin bai cika ɗaukan wannan shakal ɗin ba, bai da cewa wasu daga cikin malamai suna ganin wannan ƙarin ma ɗalibansa ne suka yi, wanda za mu karanta daga baya. To amma a matakin farko, wannan mustalahat da ake amfani da su, kaji an ce wato aljami, aljami'us sahih, kaji an ce as-sunan, kaji an ce al-musnad, kaji an ce al-musannaf, menene ma'anansu kuma menene abin da suke kunshe da shi? Idan malaman hadisi suka ce littafi, wannan littafi sunan ne, ko suka ce wannan littafin sahih ne, mu fara da sahih saboda Sahihul Jami, wannan Sahihul Bukhari da Sahihul Muslim. Dan asalin Sahihul Bukhari sunansa ba Sahihul Bukhari ba ne, sunansa Sahihul Jami. Yayin da malamai suka ce Sahihul Jami, me suke nufi da wannan? Suna nufin cewa littafi wanda ya tattaro ƙarƙashin ta'alifinsa jam'in hadisai ingantattu masu yawan gaske, wa tarki da'if, da kuma barin hadisai da'ifai a cikin wannan mene, a cikin wannan littafi.
Sannan kuma wa tartibul hadis, zai kasance hadisin za a jeranta shi hasbal mawdu'at, gwargwadon mawdu'i yadda yake tafiya a cikin littafin. Idan ka duba zaka ga cewa mawdu'at din suna tafiya tutabiq. Idan malamin ya ɗauki babi na masalan kyautata niyya, to dai kawo hadisin da yake magana akan innamal a'malu binniyat. A ƙarƙashin hadisin zai ciro unwanin da zai saka, kamar yadda Imam al-Bukhari ya dinga yi. Ba zai iya yiwa kaga hadisi guda zai iya kawo shi a cikin me, a cikin babi da yawa, kamar yadda Imam al-Bukhari ya shirya Sahihul Jami' da Imam Muslim ya shirya su, ya wato ainihin wallafa. Da cewa riwayat na Imam Muslim, riwayan Imam Muslim da yawa, idan ka ciro hadisan Imam Muslim da ka samu riwayan Ibn Abi Shayba ne da yawa daga cikin hadisan Imam Muslim. Wannan a taƙaice shine abin da ake nufi da suna sahihu, wato ainihin Sahihul Jami. Idan aka ce littafi sunan ne, kamar Sunan Tirmidhi, Sunan Ibn Majah, Sunan Abi Dawud, Sunan Darimi, Sunan Nasa'i, to shi me yake kunshe da shi? Shi yana ɗauke da tarin hadisai waɗanda suke cike da mawdu'ai, da wanda suke cike da wato ainihin mawdu'i, wanda shi mawallafin wannan littafi na sunan zai taƙaitu, ba zai taƙaitar da hadisan akan sahihai ba kawai. Zaka iya samun hadisi da'ifi a cikin sunan, amma a cikin sahih na da matuƙar wahala ka tarar da mene, ka tarar da hadisi da'ifi, sai kana iya samun mawqufat da mu'allaqat haka. Kamar yadda da ka gani a cikin Sunan Tirmidhi da Sunan Ibn Majah, akwai hadisai ingantattu da kuma hadisai wa'inda suke mene, wa'inda suke da'ifai wasu. Sannan idan malamai suka ce littafin hadisi musnad ne, kamar Musnad Imam Ahmad, to shi yana tattaro hadisai waɗanda suke ingantattu da waɗanda suke ba su inganta ba, amma ba lallai ya zamo akan tartibi, akan tsari wanda yake maudu'i ba. Ba lallai kaga tsarinsa ya zamo kamar irin tsarin da Imam Bukhari ya bi ba. Zaka iya tarar da hadisan an zuba su hadisi 40,000 ko 30,000 ko na abu makamancin haka, kamar yadda Imam Ahmad yayi Musnad Imam Ahmad. Wannan shine abin da ake nufi da suna musnad. Idan malamai suka ce mu'jam, kamar mu'jam na wato ainihin at-Tabarani, me suke nufi da wannan? Shi mawallafin mu'jam zai rawaito tartibin hadisin ne wato ainihin gwargwadon yadda sahabbai zai jero su. Masala idan ya kawo hadisin Imamul hadisin Abubakar, to zaka tarar da ababin hadisin Abubakar zai jera. Idan na Umar ne zaka tarar haka. Ko kuma idan malamai ne marawaita hadisin, kamar zai kawo hadisin da ya rawaito daga Ibn Abi Shayba, ko kuma zai rawaito daga Zakariya bin Zakwan ko daga Waki' da sauransu, zai jera su a haka. Wannan shine ake kira da suna mu'jam, kamar yadda mu'jam na Imam Tabarani yake. Kuma wannan shine tsarin wato ainihin al-mu'jam kamar yadda malaman suka yi bayani a kansa. Zaka iya samun malamin zai iya kawo hadisai bila adadin a ƙarƙashin wannan, amma zai ɗauke shi ne tartib hasba sahaba wa shuyukh, haka zai jera su. To sai mu zo al-musannaf. Yaya tartibi na tsarin littafin al-musannaf yake? Al-musannaf yana bambantuwa da sauran littafin ta hanyar da malamai masu wanda suka buga al-musannaf, kamar musannaf na Ibn Abi Shayba da musannaf na Abdurrazzaq As-San'ani, sun kafa wannan littafi na al-musannaf Sukan jeranta shi gwargwadon hadisin. Idan aka kawo hadisi, to zaka iya samun athar a ƙarƙashin sa, maganan tabi'i, maganan tabi'ut tabi'in, sai a kawo shi. Wanda za mu buɗe za ku gani yadda idan ya kawo hadisin manzo Allah sallama yayi ishara akan marawicin hadisin sahabi, in ya gama da maganan sahabi, to zai kawo maganan tabi'i, ya gama maganan tabi'ut tabi'in, sai ya jera shi haka. To sannan kuma ya kawo maganan magabata a ciki. Baya lizimta wa kansa dole sai hadisin ya zama ingantacce kafin ya sa a cikin al-musannaf. Yana cikin al-musannaf kana iya samun hadisi da'ifi. Ina fata an gane wannan kenan. Saboda haka kenan al-musannaf ta hada al-marfu' as-sahih wal mawquf as-sahih da al-maqtu' as-sahih. Zaka iya kuma samun al-marfu' ad-da'if wal maqtu'u ad-da'if wal kuma al-mawquf ad-da'if, duka wannan kamar yadda kana iya samun haka a cikin littafin Abdurrazzaq as-San'ani, kamar yadda ga al-musannaf din sa nan na Abdurrazzaq as-San'ani. Wannan al-musannaf ne na Abdurrazzaq as-San'ani, ga kuma al-musannaf na Ibn Abi Shayba wanda muka ce za mu karanta. Wannan kenan. To wannan a taƙaice zai fito maka a fili a yayin da kaga da ake ce maka za a karantar da al-musannaf, baka saba ji ba, ka saba jin sunan ne, ka saba jin Bulugul Maram, ka saba jin kaza ko. To ka kaddara za a karantar da kai maganganun manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, da maganganun sahabban annabi, da maganganun tabi'ai, da maganganun tabi'ut tabi'i, duka yana cikin mene? Al-musannaf. Ina fata an gane ai. Wannan kenan. To in mun gane wannan, zai fito mana fili matuƙa sosai, kuma mu fahimci lalle malaman abin da suke nufi da wayannan wato ainihin al-mustalahat. Sannan kafin mu je gaba, akwai wasu mustalahat da ya kamata mu yi tahdidi akan su, wanda so da yawa malaman hadisi sukan yi amfani da su. Akwai mustalahat wanda malaman ilmul hadis, mustalahul hadis kenan, ko ka ce malaman ulumus sunna, don ana fada ce malaman mustalahul hadis ko malaman ulumus sunna suke amfani da su. Suna iya cewa al-hafiz, kamar yanzu Ibnu Abi Shayba al-hafiz ne, ana kiran shi da suna sayyidul huffaz,